Da na dawo gida, babana baya nan wata 4 ina gida. To da babana yake dawowa sai ya ce min a maida ni, ce ni kuma ba ni koma, in dai na koma sai dai a ya gawa biyu, ko in kashe shi ko ya kashe ni. Sai babana ya ce haka nan ba ta shi kuma in ya ƙara ido biyu da ni, in ya aka maida ni na dawo sai ya yanke ni. Ita kuma ta ce in aka maida ni na dawo, duk ko ina ɗan saka yake a sa shi ya yi rahaɗi na, inda ya gani su kama ni sun walaƙanci. Ni kuma shi ne sanadiyar guduwa na daga gida.
Labarin wannan yarinya labari ne mai matuƙar tayar da hankali, ban tsoro, ban tausayi da kuma tur da Allah wadai. Domin wannan yarinya mai kimanin shekaru 16 zuwa 17 da ta bayyana mana da bakinta, ta tsallake ne ta baro mahaifarta saboda halin ƙunci da matsi da ta samu rayuwarta a gidan mijinta, wanda ta bayyana cewa an masu aure ne da mijinta, tana son shi, yana son ta, sai dai daga baya wasu miyagun ɗabi'u suka bayyana gare ta nashi, wanda ta bayyana su da cewa na farko dai ta gano cewa yana shaye-shaye, bayan shaye-shayen kuma yakan yi mata dukan kawo wuƙa akai-akai, wanda haka ne ya sa ta dawo gidan iyayenta da sunan ba ta son sa, sai dai iyayenta sun ce su kan ba da su ba, domin dole ta zanna gidan mijinta. Wanda bayan ta bayyana rashin son ci gaba da yin auren ne, su kuma iyayenta sun ka ce dole sai ta zauna, wanda akan haka ne ta ɗauko inata inata ta shigo duniya. A lokacin da ta zo ofishin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, wani bawan Allah ne ya kawo ta ofishin, inda a ranar farko ta yi bayani cewa ita ta je ne aikin wanka aikakau a wani a Abuja, wanda daga can ne su kuma wani abu ya faru tsakaninta da uwar ɗakinta, ta yo Gusau da sunan an so wasu kuɗaɗe, wanda wasu daga cikin ku kun kalli bidiyon ta da mun sa a kwanakin baya. Sai dai da bincike ya kai bincike, an tabbatar da cewa auren dole ne an ka yi mata ta gudu zuwa Gusau daga cikin wasu daga cikin ƙauyukan jihar Zamfara. Ga dai cikakken zantawar da mun kai da ita a ofishin wannan ƙungiya da ke Gusau, jihar Zamfara, wanda bayan tattauna da ita mun tattauna da shi shugaban wannan ƙungiya, wanda ya bayyana muna irin faɗi tashin da ya yi da wannan yarinya da kuma matakin da za su ɗauka a halin yanzu domin ganin cewa an tserar da wannan yarinya daga wannan ƙangi da take ciki na halaka. Ga dai cikakken zantawar da mun kai da ita da shi a ofishin ƙungiyar da ke Gusau, jihar Zamfara.
Hawwa'u Salisu.
Shekarun ki nawa?
16 cikin ta 17.
16 cikin ta 17. Ga ki kin zo a ofishin kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, me ya faru da ke ya?
A farko mun aure da wani, ina so ne yana so na. To daga baya sai na ga halayyar shi ba ta yi mun wadda ba ta da kyau, ni kuma na ce ba ni so ne.
Mi waɗanne halaye ne kika gani waɗanda ba ki so?
Yana shan taba kuma sannan buguna yake yi.
Kafin ku yi auren baki san yana shan taba ba?
Ban san yana shan taba ba. Sai da muka yi aure.
Ita ɗaya taba Sigari ita ɗaya ka sha?
Yana shan sigarar loki.
Da me?
Loki.
Lohi ya ka sha ko kuma dai har da ita sigari ɗin?
Da sigari ɗin da loki.
Kuma yana bugun ki?
Eh.
To wani irin bugu ya kamar shin laihi ki kamar ya buge ki ko kuma dai haka kawai ba li ba la ya ka ɗauka ki rinka bugun ki?
In ya zo ya yo shani na zo ya watan wanda bata kamata ba, nan mayan mai sai ya kama buguna.
Bayan kin yana bugun ki ɗin kin dawo gida, sai me ya faru?
Da na dawo gida, babana baya nan wata 4 ina gida. To da babana yake dawowa sai ya ce min a maida ni, ce ni kuma ba ni koma, in dai na koma sai dai a ya gawa biyu, ko in kashe shi ko ya kashe ni.
Sai babana ya ce haka nan ba ta shi kuma in ya ƙara ido biyu da ni, in ya aka maida ni na dawo sai ya yanke ni. Ita kuma ta ce in aka maida ni na dawo, duk ko ina ɗan saka yake a sa shi ya yi rahaɗi na inda ya gani su kama ni su min walaƙanci. Ni kuma shi ne sanadiyar guduwa na daga gida.
A ke ina asalin ina ce?
Asali na Birnin Wake.
Birnin Wake a ina ne a Birnin Wake?
Yana nan ƙauyen Muhara.
Ƙauyen Mafara.
Eh.
Garin ku 'yan sa kai akwai da yawa ne ko kuya?
Garinmu ba 'yan sa kai, haka na garuruwa in sun ga fitowa na. Ta ce su kama ni su yi man abin da sun ga dama. Sannan suka ce kora sun kashe man aure, ba ni ba su, ba wanda zan kuma kawowa su ɗaura min aure da shi ya.
To da kin ka tsero kin ka shigo duniya, me kike so ki yi?
Ni ban zo domin wani abu ba haka na harkar banza, ban zo domin haka nan ba. Na zo ne domin in je gurin kawuna. Can kawuna shi zai kira su in sun ce mai, tunda sun ce sun ban ma kawuna wancan na Abuja ne, sun yafe mai ni ya sai je ya ɗauka. Na gudo ne zuwa domin inda yake. Shine na tsaya na Gusau, wani mutum ya gani ina tambayan shi. Da ya zan na san wannan gari Zayyano, amma ban san gidan da yake ba. Shine sai na zo na tambaye shi, na je na tambaye wani mutum, ya ce ya bani masauki da safe. Ya ce zai ban masauki, muka je na bincike ba a gane shi ba. Da safe ya kuma zuwa wurin bincike ba a gane shi ba, sai ya kai ni hukumar right. Daga hukumar right aka kai ni gurin 'yan sanda. Daga gurin 'yan sanda ina cikin ofis ɗin 'yan sanda tsare har kwana 8.
A asali ko da aka kawo ki shi ofishin Human Rights, kin ba da labarin da ba gaskiya ba ne, wanda shi ya sa hamma kin ka daɗe hannun 'yan sanda. Me yasa kin ka faɗi ma Human Rights ainihin baki faɗi musu gaskiya ba?
Saboda babana ya ce in yi ido biyu da ni sai ya yanke ni. Kuma mamana ta sa 'yan sakar in suka gani su min walaƙanci. Sannan sun ce ba ni ba su in suka kashe man aure.
To yanzu wannan labari da kin ka faɗi mana shi a gaskiya abin da ka fara kenan na?
Shi a gaskiya abin da ke faru.
To abin da kin ka faɗi na farko kenan ba gaskiya ba ne, kuskure ne kin kai?
Eh, ba gaskiya ba ne wannan na faɗa.
Amma shi wannan kina da tabbacin gaskiya ne abin da ka faru kenan, domin yanzu za mu kira iyayenki kuma za mu zauna da su akan wannan matsala. Gaskiya abin da kenan a tsakaninki da iyayenki annan.
Hakan ya gaskiya.
Sunana Kwamar Salisu Umar, Coordinator, Human Rights Defender and Advocacy Center, Zamfara State Chapter.
Ga wannan yarinya ranar farko ta zo da labari na daban. To bayan kun riƙa ta kun yi bincike kuma kun gano ashe akwai mata babban matsala wadda ta sa ta baro da ta da gida wadda ta hi wadda ta faɗi mana. A halin yanzu ya kun ka kalli lamarin, kuma wani mataki kun ka ɗauka a halin yanzu domin ganin cewa kun ceci wannan yarinya mai ƙananan shekaru?
Dama al'ada ce ta ɗan adam, duk sanda ɗan adam ya ɓoye wani abu wanda an na gaskiya, shi zai sha wahala. Dama saboda aikinmu ya huskanci al'umma, tun da ta zo wurin ga mun kalle ta kallo na hankali, wanda yake mun riga mun saba da mu'amala da mutane kala daban-daban. Kuma cikinmu akwai masu ilmi na karatu wanda ya shahi crime management, criminal investigation kenan, binciken mutanen da abba masu gaskiya ba. Tunda na kalle ta na fahimci bata faɗa mana gaskiya ba, kuma tsoron yarinya ya kama ni, wanda yake duk baƙin da mun kai mata muna da ɓangare na mata wanda Maryam ka jagoranta, Maryam Muhammad da Maryam Halilu da kuma ainihin Aisha da kuma Hajiya Aisha da sauran matan su 16 ne. Idan mun ka samu baƙi na mata irin wa'yanga, tun daga nan ofis muna ba su a rubuce, bayan mun je police station mun report, mukan ba su a rubuce cewa su aje su a gidajensu, kuma mu ba su hakkin abin da za su ci gaba da kula da su hasa da mun gano wani abin da muke so mu gano. Amma da ganin wannan yarinya sai mun ka ji tsoro. An kamo yarinya ga an kamo na a matsayin ta gudo daga Abuja ta zo Zamfara neman wani. Idan mun ka ba su matanmu ajiyar ta, tana iya gudu. To mutumin da an ka zo an ka baka a matsayin ya gudo, mu kuma ya gudu hannunmu, kaga babu daɗi. Ko dai ba a ce muna komai ba daɗi.
Ko a zo neman mutum hannunka babu shi, babu daɗi. Shi yasa mun ka yanke shawara, ganin ba mu da aminci da ita, ga alama bata faɗa mana gaskiya ba, kuma ga alama bata zo da gaskiya ba, sai muka ba da ita a Hayin Ɗan Hausa Outpost Police Station cewa safe keeping, su aje muna ita, su ma su bincika, mu ma mu bincika. 'Yan sanda sun ka aje ta kwana guda, sahiya ta waye an kai ni ba su gane komi ba, sun ka sake dawo muna da ita. Bisa ga haka sai muka ga outpost ƙaramin wuri ne, suna ƙarƙashin Central Police Station. Sai mun ka sake transfer ɗin case ɗin nata zuwa ofishin director OC surveillance. Muka ba su yarinyar nan cewa su aje ta wurin kuma su bincika. Sun aje yarinyar nan aƙallan kwana 7, ba cell an kasa ta ba, ba wani tsaro ne an kai mata ba cewa an tsare ta, an kai mata tsaro na talala. Tana police station, amma tana yawo cikin police station tare da kulawar 'yan sanda don kar ta tsere. Bayan kwana 7 ɗinan ko zuwa kwana 6, sun kaga cewa abun ya ɓaci, su ma sun ta communicating da wani ɗan uwanta da yake a Mafara, amma an kasa gane komi, kuma ya ƙi sanar da uwayenta. Suka kira mu suka ce ga matsalar gasu da yarinyar mata fara yi masu kuka. Muka ce su sake dawo muna da abunmu. Sun dawo da ita yanzu, ta faɗa muna gaskiya, ashe ita mata aure ce, aure an kai mata, ba ta son mijin, ta gudu ta zo gidan uban, uban ya ce zai kashe ta, gaira ta ba da labari, amma ba mu da tabbacin hakan. So bisa ga haka yanzu nan ga yaro na nan Janaidu, mun rubuta takarda zuwa ga hakiminsu bisa ga ladabi da girma ita masarauta cewa muna so ga yariyar nan ya ajiye muna ita zuwa gobe, ya tattaro muna babanta da ainihin mijinta su taho ofis don mu zauna mu ji menene ya faru. Kuma kada ya sakaci da yarinyar nan saboda insecurity, ya bata kulawa ta musamman. A tsare ta, in dai mahaifinta ya yi ikirarin kisa gare ta, babu wani dalilin zai sa a kai ta gidan mahaifinta sai an zo mun zauna. Na biyu, shi mijin nata shi ma ya zo mu zauna mu ga me ya faru. Cikin wannan insha Allah idan muka yi bincike muka gano abin da ya faru, za mu shiga tsakiya, wanda dama aikin mu ne mu zama intermediate tsakanin mutum biyu ko uku, mu zama tsakiya ba ɓangaranci, za mu tabbatar da adalci in Allah yarda. Kuma kamar yadda yake a tsarin dokoki na ƙasa ko kuma ainihin tsari na shari'ar musulunci na jihar Zamfara, insha Allah muna yi ma masu kallo albishir da masu sauraro, wannan matsala ta kawo ƙarshe da izinin Allah, kuma ba za mu taɓa sakaci da duk mutumin da ya gudu ya zo wurinmu, hakkin shi da alhakinmu, hakkin shi da alhakin shi yana kanmu. Ko mun sani Allah ya kallafa muna wannan aiki don ya san za mu iya, saboda shi kanshi Allah subhanahu wataala ya ce la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah ba zai kallafa ma rayuwa ko ɗan adam abin da ya san ba zai iya yi bai aza mashi. Muna godiya ga subhanahu wataala bisa ga azamu ga wannan layi da ba mu ƙarfin gwiwa da jajircewa da rashin kasala da kuma son daidaito, mu tsaya ga daidai. Muna gode masa don hikima ta ce ba hikimar mu ce, kuma yin Allah ne ba mu ba ne. Muna ba da gudunmawa da ilimin da Allah ya hore muna da ƙarfinmu da ikonmu. Kowane mutum yana taimako da abin da Allah ya hore mashi, kuma son yin taimakon wata hikima ce ta Allah ya baka daman mayin. Wani akwai dukiya, akwai ilimi, akwai iko, amma Allah bai bashi iko ba. Alhamdulillah.
A ciyaman, mutane da dama sukan so su zo wannan ofis domin kawo kokensu ko su kira waya daga nisa. Ina ofishin ku yake na dindindin tare da kuma lambar waya idan an tashi tuntuɓa ku?
Muna a Kambar Plaza, yar dole hanyar Sokoto, kusa ga gidan gwamnatin jihar Zamfara. Kuma muna kallon masu sai da babura a cikin garin Gusau, wata wuri da ake ce ma tsohon yar dole. A inda muke zane muna saman bene, wani bene da ake ce ma Kambar Plaza, a gaban wata kasuwa ta garin Gusau wadda ake ce ma Jari Bola, daidai da asibitin Farida a cikin garin Gusau. Kuma namba mu 08132494755 insha Allah.